Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce ta kai hari tare da lalata sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Kuwait. Haka zalika, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a kuɓutar da matuƙan jirgin da suka makale a wato mashigar Hormuz. Haka zalika, a cikin rahoton za ku ji jerin hararen da Amurka ita ma ke kai wa ƙasar Iran ɗin. Haka zalika za ku ji cewa Amurka ta yi ƙarin wato haraji kan wasu ƙasashe a bisa kayayyakinta, wanda a ciki hadda Najeriya da ma ƙasar China a ciki. Haka zalika za ku ji matakin ministan Isra'ila kan masallacin Kudus ya fusata musulman duniya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin waɗannan jerin rahotanni da muke tafa da su a halin yanzu. Bari mu fara da rahoton da yake bayyana harin da ƙasar Iran ta kai a ƙasar Kuwait. Iran ta ce ta kai hari tare da lalata sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Kuwait. Rundunar juyin juya halin Iran IRGC ta sanar da sake kai hari kan sansanonin sojin Amurka na Al'adiri da ke Kuwait, inda ta ce ta banka wa rumbunan adana makamai da kayan aiki guda uku wuta. A cikin sanarwar, IRGC ta bayyana cewa ta kai hari kan hasumiyar sa ido ta rundunar ruwa ta biyar ta Amurka da ke Bahrain tare da lalata ta. Har zuwa yanzu babu wani martani daga Amurka kan wannan rahoto. A cikin makonni 2 da suka gabata an kai hare-hare sau da dama a wasu wurare a Bahrain da suke wato dangantawa da ƙasar Iran. Iran ta ce sansanonin da kadarorin Amurka da ke wato yankin suna cikin halastattun wuraren da za ta iya kaiwa hari. Wannan dai ana kallonsa da ci gaba da yaƙi da ya ɓarke tsakanin ƙasar nan ta Iran da kuma ƙasar Amurka, yayin da suke kaiwa juna harare. A ɗaya rahoton kuwa, MDD ta buƙaci a kuɓutar da wato matuƙan jiragen ruwa waɗanda suka makale a mashigar Hormuz. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wannan kira ne kamar yadda shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, Volker Turk, ya yi kira ga wato ƙasashen da ke da hannu a yaƙin Iran su taimaka wajen fitar da matukan jiragen ruwa kusan guda 6,000 wato da suka makale a mashigar Hormuz. Kakakinsa ya ce ya kamata a ɓangarorin da ke rikicin su sauƙaƙa hanyoyin da za su ba su damar wucewa cikin aminci. Yayin da faɗa ke ci gaba da tsananta, hukumomin Iran sun gargaɗi fararen hula su nisanci sojojin Amurka da ke yankin. Haka kuma Iran na ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan kadarori da sansanonin Amurka a matsayin martani ga hare-haren bama-bamai da Amurka ke ci gaba da kai mata. Wannan shine kiran da MDD ta yi. Haka zalika, a ɗaya rahoton, hare-haren Amurka sun faɗa tashar jiragen ruwan ƙasar Iran. Gidajen talabijin na gwamnatin Iran ya ce an ji ƙarar fashe-fashe sakamakon hare-haren makamai masu linzami da Amurka ta kai a wurare da dama da ke gabar tekun Fasha. Rahotannin sun ce hare-haren sun shafi tsibirin Qeshm da kuma wato tashar jiragen ruwa ta Bandar Abbas, tare da wasu bayanan da ke nuna cewa an kuma samu fashe-fashe a yankunan yamma a tsakiyar Iran ɗin. Haka kuma rahotanni sun ce an kunna garkuwar sararin samaniya a babban birnin ƙasar Tehran. Lamarin na zuwa ne bayan shugaba Trump na Amurka ya yi barazanar abin da ya kira hukunta Iran da ƙawayenta na Huti da ke Yemen akan hare-haren da mayaƙan Huti ke kai wa jiragen ruwa na dakon man ƙasar Saudi Arabia a tekun Maliya. A ɗaya rahoton kuwa, Trump shugaban ƙasar Amurka ya sanar da ƙara haraji ga ƙasashe ciki har da Najeriya. Trump ya sanar da ƙaƙaba sabbin harajin shigar da kaya wato na Amurka daga wasu ƙasashe da dama ciki har da Najeriya. Shugaba Trump ya ɗauki matakin ne a ƙoƙarin farfaɗo da manufarsa ta kare masana'antun cikin gida, matakin da ake ta ƙalubalanta a kotu. Sabbin harajin, waɗanda suka kai wato tsakanin kashi 10 zuwa 12.5 cikin 100, sun dogara ne kan zargin cewa abokan hulɗar kasuwancin Amurka ba sa yin abin da ya dace wajen daƙile ayyukan tilastawa wato jama'a. Matakin ya maye gurbin wani harajin wato wucin gadi da aka sanya bayan da Kotun Kolin Amurka ta soke wani wato jerin haraji daban-daban da gwamnatin Trump ta ƙaƙaba a baya. Ƙasashe da dama sun nuna rashin jin daɗinsu game da wannan matakin da Brazil da Australia suka ce babu wani dalili na sabon harajin, yayin da Japan.
Ta bayyana matakin a matsayin wato abin takaici. New Zealand cewa ta yi ta ji matuƙar takaici da matakin na Amurka. Ƙasashen da aka ƙarawa wannan haraji ciki har da China, European Union, Vietnam, Taiwan, Japan, India, South Korea, Thailand, Switzerland, Indonesia, Malaysia, Cambodia, United Kingdom, South Africa, Brazil, Bangladesh da ma Najeriya da sauransu. A ɗaya rahoton kuwa za ku ji cewa matakin ministan Isra'ila kan masallacin Kudus ya fusata musulmai. Ƙasashe takwas na Larabawa da na Musulunci sun yi Allah wadai da shigar wani ministan Isra'ila da kuma Yahudawan 'yan kama wuri zauna cikin masallacin Al'aqsa da ke Kudus. Cikin wata sanarwa haɗin gwiwa, ministocin harkokin wajen ƙasashen Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE da Jordan da Masar da kuma Qatar da Turkiyya, hatta da Pakistan da kuma Indonesia, sun yi kakkausar suka kan shigar Itamar Ben-Gvir, wato ministan tsaron cikin gida na Isra'ila, tare da wasu Yahudawan cikin masallacin wanda wato ke birnin Kudus a gabar yamma da kogin Jordan. Sanarwar wadda aka fitar da wato maraicen ranar Alhamis ta jiya ta bayyana cewa wannan mataki ya sabawa matsayin tarihi da na doka da aka tanadarwa masallacin Al'aqsa, tare da bayyana shi a matsayin tsokanar da ba za a amince da ita ba, wadda za ta iya haddasa wato ƙarin tashin hankali a yankin. Ƙasashen na musulmi sun kuma buƙaci wato mutunta matsayar Jordan a matsayin mai kula da wato wurin ibadar mai tsarki ga musulmi da Kiristoci a birnin Kudus. Ƙin amincewa da duk wani yunƙuri na sauya matsayin tarihi da na doka da ya shafi masallacin Kudus, buƙatar dakatar da matakan abin da suka kira tsokana da kuma ɗaukar matakai ba tare da tuntuɓa ba, waɗanda za su iya jefa tsaro da zaman lafiyar yankin cikin haɗari, bin dokokin duniya da kuma wato ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka shafi birnin Kudus. An fitar da sanarwar ne bayan da ministan Itamar Ben-Gvir ya shiga harabar masallacin Al'aqsa tare da ɗaruruwan Yahudawa 'yan kama wuri zauna. Matakin ya jawo suka da Falasɗinawa da Jordan da kuma wato wasu ƙasashen Larabawa da na Musulunci. Wannan shine abin da muke tafa da shi cikin rahotannin kamar yadda ku saurara. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Kuma saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode.